Yanzu dai Abba Galadima ya saki Sumayya, sannan kuma ya kwanta ba shi da lafiya. Zai warke daga rashin lafiyar da yake yi a kusa, ko za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya warke, ko kuma ma shi kenan sai dai a yi masa fatan cikawa da imani. Sannan a ɓangaren Sumayya, wani yanayi za ta shiga? Dama ta ce duk maganganunta suna nuna ban kwana da shi Abban, kila da ma duniya, domin tana cewa ta fidda rai da samun komai a rayuwarta. Ana cewa dama taɓa kiɗi taɓa karatu, to yau muna ɓangaren nishaɗi, kuma shirin na Labari Na shine batun da za mu tattauna daidai lokacin da aka je wani yanayi na turka-turka. Yanzu dai ta faru ta ƙare. Abba Galadima ya saki matar shi da ya fi ƙauna ya fi so a duniya, wato Sumayya. Wane yanayi Sumayya za ta iya shiga? Dama dai raba gardamar nan mijinta ya fi kowa ƙaunarta a gidan sarki, domin in ban da shi mai martaba sarki da yake goya masa baya, da kuma ita matar sarki Fulani da take goya masa baya ita ma a baya, sai kuma ya babbar yayarsu wato yaya Gimbiya. To in ban da su da kuma kanwar shi, to kusan kowa a gidan baya goyon bayan auren shi da Sumayya. To yanzu dai mai martaba sarki ya umarce shi da ya sake ta, kuma an riga an rabu. Abinda mabiya da masu kallo suke ta magana akai shine me zai faru a gaba? Shin me zai faru a gaba? Yanzu dai Abba Galadima ya saki Sumayya, sannan kuma ya kwanta ba shi da lafiya. Zai warke daga rashin lafiyar da yake yi a kusa, ko za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya warke, ko kuma ma shi kenan sai dai a yi masa fatan cikawa da imani. Sannan a ɓangaren Sumayya, wani yanayi za ta shiga? Dama ta ce duk maganganunta suna nuna ban kwana da shi Abban, kila da ma duniya, domin tana cewa ta fidda rai da samun komai a rayuwarta saboda kaddarar da ta same ta, wadda take takaicin abun ganin cewar ba ta kasance cikin masu aikata laifi ba, da kuma yadda ake ta samun yabo daga ɓangarori daban-daban. Batu ne da ya bar masu kallo cikin wani yanayi na tattaunawa sosai akan menene zai faru, a wanda kafin a zo nan dama a bayan ta tunanin dole ne fa a Sumayya sai sun rabu da mijinta Abba Galadima, musamman da take samun matsin lamba a gidan sarki, inda har ma ta nemi da ya yi ƙoƙarin su tashi daga wannan gida su koma wani gida su ci gaba da rayuwarsu domin samun sauƙin tsangwama da take yi daga yan uwan shi Abba Galadima. Amma dai aka matsa masa cewar ba zai yiwu a saboda ita ya tashi ya bar wannan gida nasu ba. To yanzu dai ya ce magana ta ƙare, kuma haka ɗin ne. Sai dai yanzu batun shine a ɓangaren ita kwamanda wato Kilishi, tana nan akan baganta cewar duk da dai Abba ya rabu da ita Sumayya, to ta ce yanzu ne ma za fa su samu damar ba da hujjoji a kotu da za su sa lallai ita ma Sumayya sai an kashe ta, kamar yadda suke ikirarin cewar ta kashe musu yar uwa wato Shamsiyya. Batu ne da yake ɗaukar hankali a daidai lokacin da mabiya da masu kallo ke ta tunanin me zai faru. Can kuma a ɓangaren masoyan Sumayya na baya wanda ta yi soyayya da su kuma suka nuna son aurenta, musamman Firisdo wanda yake ta ƙoƙari yanzu ake ganin komai nashi ya koma normal, ya shiryu har ya zama mai taimakon al'umma, da kuma ɗayan masoyin nata wato Lukman, wanda shi ma suka haɗu da kuma sarkin waƙa ake ganin sun haɗu, inda har ma an ga yadda suka je gidan su Sumayya, kuma sun ce sun yi wannan haɗaka ne domin su ga hanyoyin da ya kamata a bi da za a tallafa wa Sumayya da kuma fito da ita daga halin da take ciki. To batun da dubawar shine yadda wannan shiri ya samu mabiya da kuma yadda ake ta cece kuce a kai. Wasu suna ganin lallai fa shikenan, kamar yadda mahaifiyar Sumayya ta ce Sumayya shikenan sun daɗe da kashe ta, to mai yiwuwa ne yanzu ba ta da wani gata daga ɓangaren mutane, sai dai kamar da dama shi Baba Rabe yake yawan faɗa cewar ai gatanta shine Allah, to kila wannan ne gatanta, amma dai ta ɓangaren mutane kamar ba ta samu wasu masu tallafawa ba. To kuma yana cikin wannan batu sai ga su masoyan Sumayya na baya, wanda kuma har yanzu akwai burbushin ƙaunarta da take ransu. Mun kawo muku wannan ne domin dai mu ɗan taɓa nishaɗi tare da ku, kamar da muka faɗa muna kawo muku sharhi akan manyan abubuwa da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya, sun kasance ɓangaren nishaɗantarwa ne ko harkokin wasanni, zamantakewa, abin da ya shafi tattalin arziki ne, siyasa, tarihi da al'adu da makamantansu. Idan wannan ne haɗuwa ta farko da wannan tasha ta, muna fatan za ku yi mana subscribe kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.